Akan Gaskiyata, babi na 50. Bismillahirrahmanirrahim. Ni sa'anki ne ko? Me yasa raini ke neman shiga tsakanina da ke ne? Ya kuma matsa bakin. Zaki kuma murguɗa min wannan bakin naki mai kama da na tsuntsu. Aisha na kuka da ƙoƙarin janye hannunsa ta shiga girgiza masa kai. Sai da ya tabbatar ta ji a jikinta, sannan ya saki bakin yana faɗin, "Fitsararriya kawai." Ai kam sai ta fashe da kuka, tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Maida ta yayi ya kwantar bisa ƙirjinsa, yana jan ƙaramin tsaki. Ki tsaida min wannan kukan kafin na kuma hukunta ki. Da ƙyar ta haɗiye kukan, shi kuma ya tsira mata idanu yana dariya a can ƙasan ransa. Ya janye hannunta da ta dafa bakinta da shi yana faɗin, "Oh, Shalom Aunty Mira. Na ga leɓen bai cire ba ko?" Sosai Aisha ta razana da sunan da ya kira ta da shi. Shi kam bai ma nuna ya san me ya faɗa ba. Sai ma zagaye yatsansa da yake yi bisa leɓɓanta. Aisha ta buɗe baki da nufin tambayarsa ina ya san wannan sunan. Sai kawai ta ji bakinsa cikin nata. Ya salam, ta faɗa a cikin ranta. Jikinta ya fara rawar mazari. Yau ne rana ta farko da aka taɓa kissing nata. Shi kansa jikinsa tsuma yake, dan bai taɓa tsintar kansa a wannan yanayin ba. Tuni zuciyoyinsu suka ƙara ƙarfin gudu. Wannan ya ƙara ma Khalil kamiya a sabuwar duniyar da ya tsinci kansa. Aisha kam hawaye sun cike fuskarta. Tsoro kuwa ya zama shi ke tafiya da gudan jininta. Sai ƙoƙarin ture shi take yi amma ta kasa. Mamaki ya cika zuciyarta. Dama haka ya Khalil yake shi ma? Shi bai ma san tana yi ba. Dan ya tsinci kansa a duniyar da bai san haka take ba. Sai da ya dirji bakin Aisha son ransa, sannan ya cire bakinsa yana sauke numfashi. Rungume ta yayi tsam a jikinsa yana shafa bayanta, alamar lallashi, saboda kukan da take rera masa. Bayan shuɗewar wasu 'yan mintuna ya ɗago ta. Ta daina kukan, sai dai shashsheƙa. Kunya duk ta lulluɓe ta. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ta rumtse idanuwanta gam, don ta kasa kallonsa. Murmushi ya yi, ya sunkuya ya sumbaci leɓɓanta da suka yi jajir saboda punishment da suka fuskanta a hannun boss. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "Buɗe idonki ko na ƙara." Bai ma rufe baki ba Aisha ta buɗe idonta da sauri suka haɗa ido. Ta yi saurin janye nata, don ganin yadda nashi suka canza kala. Lallausan hannunsa ya saka ya tallabo fuskarta da ta maida gefe. Za ta rufe ido ya ce, "Buɗe su ki kalle ni." Da sauri ta buɗe don jin yadda ya yi maganar a dake. Jikin Aisha ya fara rawa, har ga Allah ba za ta jure kallon ƙwayar idanun ya Khalil ba. Shi ma lura da hakan da ya yi, ya saka shi sakin guntun murmushi. Ya janye idanunsa daga cikin natan. "Daga yau, za ki kuma murguɗa min baki." Da sauri ta girgiza kanta tana matso ƙwalla. Gaba ɗaya tsoronsa ya kuma kama ta. Tun daga John take tsoron maza a rayuwarta. "Da bakinki za ki yi min magana. Bana son raini." Kafin ma ya ƙarasa ta ce, "Ka yi haƙuri ya Khalil, wallahi ba zan sake ba. Wancan ma kuskure ne." Yanda ta marailaita fuska tana masa magana sai ta bashi dariya. Amma ya gimtse fuska ya ce, "Idan kika sake fa?" "Wallahi ka ɗauki kowanne mataki." "Kowanne mataki fa kika ce?" "Eh wallahi na amince." "Oh, to shikenan. Tashi ki haɗa min shayin." Da sauri ta miƙe ta fara cika umarnin oga. Sai dai duk kunya ta ishe ta saboda kayan jikinta. Shi kam ya kuma jan kujera ya lafe yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Sai ka ɗauka idanunsa a rufe suke, amma duk wani motsinta a kan idonsa yake. Ta gama ta miƙa masa mug ɗin. Raba hankalinsa ya yi gida biyu, rabi a kallon labarai, rabi a kan Aisha. Yana shan shayi yayin da ƙasan zuciyarsa ke shirya masa wani abu daban. Aisha dai baki ya mutu. Tana can lafe cikin kujera one seater, abin duniya duk ya ishe ta. Dama duk maza haka suke da halin nan? Tana kallon ya Khalil kamar babu ruwansa, ashe ba haka ba ne? Shi ko kunya ma baya ji, ya kama tsotsar bakinta. Ta shafa leɓɓanta da har yanzu suke mata zugi. Hawaye ne ya kuma cika idonta, amma ta hana su zubowa. Ringing ɗin wayarsa ce ta saka ta juyawa ta kalle shi. Wayar na aljihunsa yana ƙoƙarin cirowa. A hankali ya furta, "Mommy kuma?" Ba dai jikin ba. Dan da yamma da ya shiga, ya tarar da ita tana ma Anty Zuwaira complain cikinta da ƙirjinta sun fara ciwo. Sai da ya ce su je asibiti, Amma ta ce a ɗan bari zuwa anjima tunda ta sha magani. Idan bai daina ba sai su je asibitin. Cikin damuwa ya ɗaga wayar. "Ya Khalil, jikin Momi fa ya yi tsanani." Cewar Mufida da ta yi kiran wayar. Yanke wayar ya yi ba tare da ya ce komai ba zai fice, don hankalinsa a tashe yake. Aisha kamar za ta yi kuka ta ce, "Jikin Momin ne?" Bai yi magana ba, amma ya jinjina mata kai ya fita da hanzari. Kuka Aisha ta fashe da shi, don wallahi tsoro take ji. Ta san kuma ta shiga cikin gida yanzu, faɗa za a yi mata me yasa ta baro ɗakinta. Ba ta da damar shiga ɓangaren su Anty Aimana kuma, don duk mazajensu na nan. Tana mamakin mugun ƙuduri irin na Momi. Ta rasa me ta tsare mata a duniyar nan. Ta san tana yin hakan ne don ƙuntata rayuwarsu. Amma babu komai, Allah na nan. Tashi ta yi ta kulle ƙofar falon ta dawo ta kwanta saman doguwar kujera. Kallo take yi a tsorace da jiran dawowar Ya Khalil. Amma har ƙarfe 2 babu alamarsa. Kashe tibin ta yi, dama ba ta fahimtar komai. Ta kwashi wayoyinsa da laptop ta nufi ɗakinta. Ba ta yarda yau ta yi zaman wahala da tsoro irin na jiya ba. Sai ta ɗauro alwala ta zo ta yi ta sallah da karatun Alƙur'ani. Wannan ya ɗauke hankalinta har ta yi sallar asubahi, sannan ta zame a wajen ta kwanta. Su Ya Khalil yau ma kwana suka yi a kan Momi, don jikin ma ya fi jiya tsanani. Dukkan 'ya'yanta na gewaye da ita, har su Hasna suna nan. Har Baffa, haka suka kwana a zaune. Ya Khalil bai dawo ba sai da gari ya yi haske, bayan ya yi sallar asubahi. Sai da ya leƙa ɗakin Aisha sannan. A kan abin sallah ya ganta ƙudundune cikin hijabinta. Ga Alƙur'ani a gefenta, ta ba shi tausayi. Ya ɗauke ta tamkar wata bebi ya kwantar a kan gadon. Cikin dabara ya zame mata hijab ɗin ya lulluɓe ta da bargo. Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Bai kwanta ba yau, don akwai aikin da yake son yi a yau ɗin. Duk da yana cikin hutun angwanci. Shirinsa ya yi cikin yunifom ɗin aiki, masu ƙara masa ƙwarjini da cikar haiba. Ya shiga ɗakin Aisha yana ɗaura agogo. Har yanzu tana ta barcinta. Ya ɗauki laptop ɗinsa da wayoyinsa ya zuba a jaka. Sannan ya ɗan yi short note ya ijiye mata kan madubi ya fice. Su Adams na jiransa a waje. Ta gate ɗinsu ya fita, don haka babu wanda ya san fitarsa a cikin gidan. A tare suka yi salute nashi, ya ɗaga musu hannu da yi musu godiya akan hidimar bikinsa da suka tsaya tsayin daka aka kammala lafiya. Adams ya buɗe masa mota ya shiga, sannan su ma duk suka shiga. Aisha bata farka ba sai ƙarfe 10. Ta tashi ɗauke da addu'ar barci a bakinta. Ta yi mamakin wanda ya maido ta saman gadon. A ranta ta ce, "Kila Ya Khalil ne." A gaggauce ta kimtsa kanta, sai da ta zo gyaran ɗakin sannan ta lura babu wayoyinsa da laptop. Ɗaukar 'yar ƙaramar takardar da ya ajiye mata ta yi. Rubutu ya mata, "Na ɗan fita wani aiki, amma insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo. Ki kula da kanki." Aisha ta yi murmushi tare da maimaita, "Ki kula da kanki," sau babu adadi. Kalmar ta mata daɗi sosai. A ganinta, wannan kalma ce da ke nuna kulawa akan abin da ka damu da shi. Kenan Ya Khalil ya damu da ita? Ta kai hannunta tana shafa leɓɓanta da tuna abin da ya yi mata jiya da daddare. Ta sumbaci takardar tana mai lumshe idanunta. A hankali ta furta, "Ina ƙaunar ka sosai Ya Khalil. Don Allah ni ma ka so ni fiye da yadda nake son ka. Don ba za ka taɓa sanin ina son ka ba har sai ka furta soyayyata da bakinka. Zan rayu da kai, zan kuma mutu da son ka. Abadan ina fatan mu kasance tare har mutuwa. Duk da mugayen da ke zagaye da rayuwar aurenmu, amma Allah zai mana maganinsu da ƙarfin ikonsa." Haka ta yi ta sambatun begensa ita kaɗai, tana yi tana aikinta. Tsaf ta gyara gidan, ko'ina ya ɗauki ƙamshi, har ɗakinsa sai da ta kuma gyarawa, duk da babu wani datti, tunda bai kwana a ciki ba. Su Ya Khalil kam suna can sun yi fakon Lazarus. Babban yaron Alhaji Bishasha ne.
Wanda suka sami damar kama shi a babban shagon saida kayan masarufi da ke kasuwar Suleja. Ya zo siyan kayan abinci da sukan saya duk ƙarshen watanni 3 zai kai mafakarsu. An kama shi bisa haɗin kai da mai shagon ya ba su, saboda shi ma ya gaji da cutar da suke masa. Sometimes sukan ɗibi kayan masarufi amma ba sa biyan shi. Idan yayi magana su yi masa barazana da mutuwa. Yana son barin kasuwar kuma sun hana shi saboda zalunci. Sun ce yana barin wajen za su kashe shi shi da iyalinsa. A binciken su Ya Khalil ne suka gano nan ne shagon dash Lazarus ke zuwa siyan kaya a duk bayan watanni 3. Shi yasa suka nemi haɗin kan mai shagon. Duk da daga farko ya so musu ƙarya, saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Sai da Ya Khalil ya tabbatar masa zai sassaɓa masa kamanni, sannan ya ba da bayanan gaskiya. Aisha na cikin aiki sai ga Taslim da kayan breakfast. Ita ta taimaka mata suka kammala komai, sannan ta gudu, don a zatonta Ya Khalil na nan. Duk da kuwa Aisha ta tabbatar mata da baya gidan. Amma ta ƙi tsayawa. Aisha ta zauna ta yi break ɗinta. Bayan ta kammala ta kira Umma suka gaisa. Ta ƙara yi mata nasiha. Sannan ta kira Mama. Tana mata shagwaɓar yaushe za ta dawo. Ita fa ta yi missing nata sosai. Mama ta ce, "To, da ba a gidan kuka zauna ba fa? Ki ji min yarinya da iya yi? Ina mijin naki kike addaba ta da safiyar nan?" Kai Mama, wane ne safiya? Ƙarfe 11 fa ta wuce. Eh, duk da hakan, ai na san mijinki na gidan, ba aiki yake fita ba shi yasa. To ai Mama barci yake yi bai tashi ba. Mama, kamar ma kin daina so na fa. Dariya maman ta yi ta ce, "Ke ni ba zan iya da fitinar ki ba Aisha. Kin ga sai an jima, ki gaida mutan gidan." Kafin Aisha ta yi magana mama ta yanke wayar. Dire ƙafafu ta fara yi irin na shagwaɓaɓɓu tana faɗin, "Kai mama, kai mama," sai ka ce tana gabanta. A haka Mufida ta shigo ta same ta, ta taɓa baki da sakin tsaki. Ta wuce ɗakin Ya Khalil ba tare da ta yi ma Aisha magana ba. Ita ma Aishan ko kallo Mufida bata ishe ta ba, sai ma faɗi take a ranta, "Ina ma yana nan ya ci min uwarki, shegiya karuwar gida. Lokaci kaɗan ya rage min na miki tonon silili. Tsohuwar guzuma kawai. Ba dole ma ki yi karuwanci ba, shekara kusan 28 babu mijin aure." Tana cikin gulma da zuciyarta Mufida ta fito tana cika da batsewa. Ke, ina Ya Khalil? Yatsuna fuska Aishan ta yi tana kau da fuska. Tamkar ma bata san da wata halitta a wajen ba. Hakan ya kuma tunzura Mufida kuwa ta ce, "Ke, don uwarki ba kya ji na ne? Allah sai na lakaɗa miki dukan tsiya." Idanu Aisha ta zaro tana faɗin, "Kut, duka fa. Ina matsayin matar yayan taki? Lallai, ashe kuwa zai miki dukan mutuwa a gidan nan. Ai ko Momi ta dake ni, ban yi tunanin zai ɗaga mata ƙafa ba, bare ke ɗin. Idan kuma za ki gwada bismillah." Duk maganar nan da Aisha ke yi a tsorace take, don ta san Mufida za ta iya zane ta ɗin. Ga shi gida babu kowa. Amma don ƙarfin hali irin na Aisha sai ta dake, har da wani girgiza jiki. Baƙin ciki ya kuma kama Mufida, ta kasa magana. Sai zuwa can ta yi kwafa tare da nuna Aisha da yatsa. "Ai wallahi sai na ci ubanki a gidan nan, na ga mai ɗaure maki gindi. Daga ke har uwarki sai zaman gidan nan ya gagare ku." Aisha ta riƙe ƙugu tana faɗin, "To fa, babbar magana. Wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Zaman gida bai gagari karuwar dare ba, da kuma dillaliyar kai yara karuwanci ƙasashen duniya sai mu. A dai kula, kar a kwaso mana ciwo, a ɓata sunan gidan dattijo mai mutunci irin Baffa." Shiru Mufida ta yi, don maganar Aisha ta birkita ƙwaƙwalwarta. Sai kawai ta buge da borin kunya tana zagin Aisha. Sai ta faɗa ma Momi ta zo ta ji da su uban wa take. A can ƙasan zuciyarta kuwa sai lugudan duka yake yi. Tana mamakin a ina Aisha ta san tana fitar dare.
Sai dai idan ɗan gwari mai gadi ya faɗa mata. Ai ko aikinsa ya ƙare a gidan nan. Gwamma tai mishi.